Ko yana cewa shin salatul istikhara, sallah da ake yi domin istikhara a karanta addu'ar da annabi faɗa ɗin nan, shin tana cikin nafil zawatul asbab? Kwarai da gaske tana ciki. Don haka waɗansu malamai suka ce ko da lokacin da aka karhanta nafila ne zaka iya yin ta. Wannan kuma yake cewa menene hadisi layyin, sannan yaya hadisi zai zama da'ifi, sannan wani hadisin ya zo ba da shaida a kansa. Waɗannan mas'aloli ne da sai dai ka je gaban malami ka ɗauki littafi ka karanta mustalahu. Duk yadda aka yi maka bayani irin wannan, in baka da muqaddimat da mabadi na ilimin mustalahul hadis ba za ka fahimta ba. Shawarar da nake bayarwa, ka samu littafi na mustalahul hadis wanda suna da yawa, musamman a matakin farko na ilimin mustalahu. Yana da kyau ka samu manzumatul baiquniya ka haddace ta da tare da ɗan sharhinta, musamman na Imam Zarqani ko na Yusuf Nabahani, an-Nukhbatun Nabahaniya fi sharhin manzumatul baiquniya. Bayan wannan kuma ka samu Nukhbatul Fikr na Ibn Hajar tare da sharhin sa Nuzhatun Nazar. To bayan ka samu wannan, yana da kyau ƙwarai da gaske littafin At-Taqyid wal Idah na Imam al-Iraqi wanda ya ala muqaddimatu Ibn Salah fi ilm al-mustalah. To idan ka samu wannan, to kuma na gaba ka sami tadribin rawi na Imam Suyuti, shikenan azra kalli ko a nan ka tsaya dai ka samu muqaddimat na ilmin mustalah al-hadis. In ba haka ba, duk abin da zan faɗa ma a nan yare ne na malaman mustalahu, sai in faɗe shi sannan kuma zo in fassara shi, to sai ya zama aiki biyu zan yi lokaci guda, wanda yalwar lokaci ba za ta ba da dama ga wannan ba. Ku gane, a cikin tambayoyi akwai waɗanda yake da an yi lalle ne mutum ya ansa, kamar tambayar me hukuncin kaza. Kaga wannan hukunci kake tambaya na ibada, shin kaza shirka ne ko tauhidi ne, kaza sunna ne ko bid'a ne, kaza halal ne ko haram ne. Wannan mutum abin da ya sani sai ya faɗa daidai abin nan, ya kawo dalilin da ke nuna halacci ko haramci. Kun gane da kyau? Amma ilmul ala ba a iya warware shi a matsayin fatawa. Ka duba dukkan fatawoyi, ilmul ala ba za a ce za a warware shi ta fuskar fatawa ba. Ka ce da Allah na ji malaman fiqh suna cewa sharadi, menene sharadi? Ko da suna cewa almane, menene almane? Me ya bambanci tsakanin sharadi zamani, menene kaza? Wannan ulumul ala ne, baya iya wa aiwa mutum sharhi a cikin taro irin wannan, sai ya ɗauki littafi ya je gaban malami ya karanta kafin ya iya. Amma halacci da haramci ko shi ka faɗa mutane za su iya fahimta kai tsaye. Allah fahimtar da mu. Hadisi da'ifi iri biyu ne, akwai da'ifi mai tsanani, akwai da'ifi da'afun ghairi shadid, wanda suke kira ad-da'if al-munjabir da kuma da'if ghairi munjabir. To duk da'ifi wanda tsananinsa bai yawa ba zai iya samun hadisin da zai ba da shaida kansa ya ƙarfafa shi har ya zanto hasanul li ghairihi. Wannan yake cewa me hukuncin sallan azhar a jam'i idan mutane suka rasa juma'a? Shine abin da yake daidai, abin da asar na sahabbai ya nuna, daga ciki akwai Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa wanda bai samu juma'a ba sai ya sallan azhar raka'a huɗu. Wannan asar din Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya tattara su cikin littafin Al-Ajubatun Nafi'a. Wannan ƙaramin littafi ne haka, duk hukunce hukuncen sallar juma'a ne a ciki, da tambayoyi da waɗansu mutane suka yi masa. Me ingancin hadisin ajinu? Me hukuncin wanda ya inkarin ajinu? Shin gaskiya ne Malam Albani ya ce hadisin asanu ya yi magana akan hadisin ajanu, wai ya ce da'ifi ne? Malam Nasiruddin Albani kenan. Ina mamaki ƙwarai da gaske, wai ajanu ɗin nan sai yaushe za a kare ne? Ajanu da ya tabbata cikin hadisi, wanda ya inkarinsa kuma bai san ingantuwar nasa ba ne, sai a fahimtar da shi yadda zai gane. Amma shin Albani ya da'afa hadisin ajinu? Shi Albani ya inganta shi ne a cikin littattafansa kamar su Tamamul Minna da sauran waɗansu littattafan. Da haka ajinu tabbataccen abu ne, wanda yayi yana da falalan yayi koyi da annabi, wanda bai ba sallarsa ta yi, amma dai ya rasa falala ta koyi da annabi. Lokacin da zaka tashi zaka dogara akan yatsun ka, zaka dogara akan hannunka, amma madmuma tayla asabi, kana jimke da yan yatsunka zaka dogara ka tashi. Hukuncin yin sallan nafila Hukuncin sallar na mutum yana cikin sallar nafila sai aka tayar da sallar farilla, zai yanke ne ko zai ci gaba? Zai yanke. Ta annabi ya ce za ku kai mutu salatu fala salata illa al-maktuba. Inda malamai suka yi saɓani cewa idan kana dab da karewa ta yadda kana tsammanin har ka iya gamawa, ka zo ka samu limami a raka'ar farko ba tare da ta kubuce maka ba, to sai waɗansu malamai suna ganin in har za ka iya gamawa ka same shi, to sai ka gama sannan ka je ka same shi. Tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubtilu a'malakum, la tubtilu a'malakum. Dai idan ka fita daga cikin sallan kaman ka rusa ta kenan bayan ko ka iya karasawa. Waɗansu kuma suka ce a tunda dai annabi ce za ku qimatu salatu fala salata illa al-maktuba, to babu wata wata. Shine ma shi Sheikh Shawkani Muhammad bin Ali Shawkani yake cewa ai in ma mai iqama ya ce kad qamatu salatu kad qamatu salatu, ko ka yanke ko baka yanke ba sallar ka ta rushe da kanta. Don da annabi ya ce idza uqimatis salatu fala salata. Saboda haka in dai mai iqama ce kad qamatu salatu, kar ma ka zaka ce wai sai kai sallama, sallar ka ta riga ta rushe. In ma ka ci gaba da dai rusashe sallah kake yi.
Cikin maganganun guda biyu wani ne fi inganci?
A gaskiya maganar da tafi inganci ni na fi natsuwa da ita, magana take cewa ka yanke ka zo ka bi farilla. Fala salata illa maktuba da nan yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Ka yanke wannan nafilan ka zo ka bi sallan farilla shine daidai.
Karam kallah, idan raka'atan fajr ne fa?
Ko rakatan alfajr ne ba dai nafila bace ba? Annabi ya ce fala salata illa maktuba. Kaga kowace nafila za ka kawo da za ta shiga cikin wannan, ba za ka yi ba.
Kan kalla, game da hana mata zuwa masallaci, an ce Sayyidina Umar ya hana iyalin shi da wani tawili, shin haka gaskiya ne?
Ba gaskiya ba ne ba. Na'am.
Kawo.
Mm.
Na biyu da manzo Allah ya ce sallu qabla al-maghribi, abin nan da ya zo ya ce liman sha, ana iya sawa cikin wa'incan da sauran na
Eh. Ba ta kai ƙarfin su ba. Hadisin da annabi ke cewa sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi har sau uku, na uku sai ya ce liman sha'a. Ma'ana ku yi nafila kafin magriba. Abin da yake nufi kafin magriba bayan faduwar rana kafin a yi sallar magriba. Ya faɗa haka har sau uku, a na uku sai ce amma ga wanda ya so. Shin za mu sanya wannan nafila raka'a biyu din daidai da waccan ratiba din? Ba ta kai ƙarfin waccan ratiba din ba bisa ga zance mafi inganci.
Na.
Ba ta kai ƙarfin su ba, tana da falalarta ita ma amma ba ta kai ƙarfin su ba.
Amma in mutum ya gina shi ba komai.
Ba komai sosai.
Akramakallah.
Na'am.
Ga tambaya kamar haka. Idan mutum ya shiga masallaci,
Idan mutum ya shiga masallaci,
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare zauna sai ya yi kamar da sai mutum ya shiga masallaci sai ya ki.
eh, ya saba wa annabi. Annabi ya ce idan mutum ya shiga masallaci kafin ya zauna layar sallar raka'a biyu, ya ce da mutum ya shiga sai ya ki sai ya zauna, ya saba ma annabi. Dan zance mafi inganci wannan nafilan wajibi ce, don umarni ne, umarni ko na ɗaukar shi a matsayin wajibci.
Tambaya na biyu, idan kamar yadda ka faɗa bayan sallan asuba babu wani nafila.
Aha.
Sai mutum ya yi rakatan fajr, ya yi rakatan fajr, ya zo ya samu sallar asuba.
Eh.
Sai wani kamar ni na zo daga baya, shin zai iya nafila dan saboda zai samu jami'i?
Mutum ne ya zo asubahi an riga an fara sallar farilla, shi bai rikata alfajir ba, sai ya bi sallar farilla din aka yi da shi, bayan an gama sai ya tashi yana yin raka'a guda biyun su na raka'ata alfajiri. Kai kuma ka shigo masallaci baka samu jam'i ba, haka kake nufi?
Haka nake nufi.
To faɗi yadda kake nufi.
Ya yi rakatan fajr shi kuma ya samu sallah kamila. Shi in na zo ni zan iya bi na nafila dan
Sallah ta kubce maka gaba ɗaya.
Ka tashi kai masa sadaka? Idan ka sa mata suna sadaka, ya sunanta kenan? Ta zama farilla ko nafila?
ni ya zama nafila.
Ta zama me?
In na samu sallah, shi in ka samu sallah shi ya zama to nafila.
Dan na ji shi ya zo bai samu sallah ba, shi kaɗai zai yi, ko ba haka ba? Kai kuma ka riƙa ta alfajir ɗinka, kai sallan asubahi cikin jami'i, sai ya zo shi bai samu ba zai yi shi kaɗai. To kai kuma sai kake so kai masa sadaka, ko ba haka ba? Sai na ce wannan sadakar da za ka yi masa wajibi ce ko nafila ce? To annabi ya ce fala salata, sai ka ce sai ka yi.
Akramakallah.
Ba za ka ce sai kai.
Akramakallah, jam'i batun sallan jam'i.
Ga man shi wa window can.
Bismillah.
Allah gafarta malam, an ce Annabi Lukman ba baki ba ne.
Me ya kawo ku su? Kana kidan Afirkani zan ta shige mu wannan. An ce annabi Luqman menene?
Ba baki ba ne wai.
Jama'a ku yi haƙuri in ji abin da yake so ya faɗa. Faɗi annabi Luqman an ce masa me?
Kwanakin bani wani malami ya ba da fatawa saboda Annabi Lukman Annabi Lukman ba baki ba ne.
Dan saurara da Allah.
Dalili, domin launin baki na kasa ce. Ya gani ba ya ga wannan bani a cikin ma'ad saboda
Cewa launin baki na kasa ce, wannan kuskure ne. An gane ko? Domin Ubangiji ta'ala bai nuna falalar ɗan adam dangane da launinsu ba. Taqwa da ita ake ɗaukaka mutum. Inna akramakum indallahi atqakum. Ina fata an fahimta. Ba wai launin fari ne ke sa mutum ya zanto zai samu ɗaukaka ba ta yadda ya zama baki ya zama kaskantacce. Dan da nassin wannan ayata alqur'ani Allah ce inna akramakum indallahi atqakum. Kuma annabi da kansa ce la fadla li arabiyyin ala a'jami wala li ajamin ala arabi illa bittaqwa. Ba wanda yake samun ɗaukaka akan wannan uwansa ta hanyar launi sai dai ta hanyar takawa kadai. Da haka kasancewar mutum bakin fata wannan ba na kasu ba ne tattare da shi, aya ce daga cikin ayoyin Allah. To cikin ayoyin Allah akwai da tawayya, akwai na kasasshiya ko? Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji da ke nuna kudurarsa halittar sama da ƙasa da saɓanin harsunanku da kuma saɓanin launukan jikinku. Bilal bakar fata ne, yana cikin masu kiran sallah a masallaci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzan Allah da yake cewa da kansa cikin hadisai mafiya tsawon wuya ranar tashin kiyama su ne almu'azzinun, wanda Bilal na cikin su. Abubakar da baya ciki bai shiga ba, Umar da baya ciki bai shiga ba, duk da farinsu duk da ƙurashiyancinsu. Ina fata an fahimta. Baya ga haka jiya muka karanta hadisin Bilal, annabi ce ya ji motsinsa a cikin aljanna, ya ji motsin takalminsa, gashi baki ne. Saboda me ya ce? Dan ban taɓa yin wani tsarki face sai na bauta ma Allah da shi. Kaga ta kawarsa ta kawo masa wannan. Abu Lahab gashi farin fata ba Quraishi dan dangi, tare da haka Allah ce tabbat yada abi lahabin wa tab. Quraishiyancinsa, larabcinsa, farin fatarsa bai jawo masa komai ba a wajen Allah. Da haka kuskure ne mu ɗauka cewa kasancewar wani baki ya zama tawaya ke. Kuma ba dukkan annabawa ne suke farare ba. Eh.
Na'am.
Dai idan mun ce launin fari, kowa ya san me launin fari. Akwai launi fari, akwai launi ja, akwai kuma launi mai wankan tarwada wanda ba baki ba ne ba fari ba ne ba. Wankan tarwada yanzu fari ne ko baki ne?
Tsaka tsaka.
Ba fari ba ne ba ko? Ba komai ba ne ba. Shine launin Annabi Musa da nassin hadisi cikin Bukhari. Da nassin hadisi cikin Bukhari, wannan shine launin Annabi Musa alaihi salam. To ya zama tawaya ga shi Annabi Musa? Sauran annabawan da suke farare da dama da yawa ba akwai wanda Annabi Musa fi su falala ba? To tunda Allah ya magana da shi, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ya magana da shi, wa kallama Allah Musa taklima. An fahimta ko? Saboda haka kar mu dora falala dangane da launin mutum ko rashin kasancewar sufuri ko baki, wannan ba nan ne falala ke tabbata ba. An gane ku? Alhamdulillah.
Akramakallah, game da jam'i.
Jam'i na me?
Na'am, wasu suna amfani da hadisin Huzaifa ta ibn Yaman Da lokacin kusan ƙarshen hadisin da yake tambayan Annabi, to idan zamanin ya zo, idan ba mutane da jama'arsu, wanne ne zan kama? Ya ce ka koma cikin wancan dutse ka ci gaba da bautan Ubangiji.
Aha.
Kusan da wannan suke amfani sai ka ga suna sallah a gida su kadai.
Ah, to amma kaga su ba daji suka je ba.
Na.
Kaga sun saba hadisin Huzaifa.
Na.
Kaga wannan shine jahilci da son zuciya.
Na.
Huzaifa ya zo cewa mutane, annabi ke cewa ya lizanci jama'a, ya ce idan mutane ba su da shugaba, babu Imam kuma babu jama'a, sai ke cewa ka je bayan gari ko da cikin kogon dutse ne kai kadai, ya fi da ka zauna cikin fitina. Ma'ana sai suka kafa hujja da wannan, wai ba za su je jam'i ba tunda annabi ya cewa Huzaifa in zamanin ya zo je daji ya zauna, to su suna gari.
Da lantarki ya
Yanzu na hadisin na Huzaifa ya gaskato a kansu? Ina hadisi ya gaskata a kansu? Hadisi bai gaskata a kansu ba.
Hawa.
Ya zama hawa. Dan Allah abin da nake roƙon mu, dan Allah abin da nake roƙon mu shine mu rinka jin tsoron Allah cikin abin da mu za mu yi na karatu ko abin da za mu saurara na karatu. Ya zanto manufar mu ita ce Ubangiji. Wato baya bani sha'awa ƙwarai da gaske yadda zaka ji tambayoyin mu galibi maimai ne. Yanzu in gobe wani zai zo ya hau mimbarin nan ba ni ba, musamman in bako ne daga wani gari, duk tambayoyin da aka taɓa mun shekara 7 na ba da ansa kuma sai an yi masa.
Na.
In wata rana wani ya zo daga wani garin ba wancan ba, shi ma wancan ɗin da aka ji kuma duk ba a yadda ba, kuma sai an ji shi kuma wannan mai zai ce a kai. Haka nan kuma duk za a yi ta haka, za a yi ta rubuta. To yanzu akwai ci gaba kenan?
Ba ma tsoron Allah cikin
Babu tsoron Allah a ciki, tsakani da Allah babu. Saboda haka ya kamata ɗaliban ilimi na gaske su ne waɗanda suke neman gaskiya su ji. Ni ban ce da abin da na faɗa maka dole sai ka da shi, kuma babu yanda za a yi ka ɗauka ga malamai guda biyar kuma dole sai sun faɗa maka daidai yadda kai kake so. Ba za ka taɓa samun wannan ba. Lokacin sahabbai ba samu wannan ba, lokacin tabi'ai ba samu wannan ba, lokacin tabi'u tabi'in ba samu wannan ba. Kuma babu yanda za a yi kai baka da karatu kuma kana son sai mai karatu ya ajiye karatunsa kuma ya fi son zuciyarka. In ba haka ba ka janye goyon bayan da kake bayarwa. Ai ba yaki za mu ba. In ma za a yaki ni ba ni ne amir ba a Maiduguri. Na san tabbatar za a samu umara'u da dama da za su riƙe tuta. To amma sai wani ya riƙa ganin wato kamar ma idan ya saurari karatun kama ya maka gata, da haka zai fasa, zai janye. Ko dai ka ba da fatawa yadda yake so ko ya janye. Ya fasa, in ba haka ba ya fasa daga yau ya daina zuwa karatun.
shi ya rabu ai ma. Shi ya rabu.
To shi da ayi wai yake cewa innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani izahuma lam yukrama. Faqna bida'ika in jafauta tabibahu waqna bijahlika in jafauta mu'allima. Shi da malami da likita dukkan su ba su yi maka nasiha su faɗa ba abin da zai more ka, sai in ya kasance ka ba su kima da darajantawa, su fahimta ko da a kallon ka akwai kimantawa, to sai su faɗa ma abin da zai amfane ka kai tsaye, su samu ƙwarin gwiwa da za su faɗa maka shi. Haka likita yake, haka malami yake. Yace faqana bida'ika in jafauta tabibahu. In dai har kai wa likita jafa'i da rashin mutunci, to sai ka wadatu da cutar ka gaje, dan kan ba za ka samu magani ba. Babu yanda za a baka prescription mai kyau idan ka zazzage shi ko ka masa rashin arziki. Yace to haka kuma faqana bijalika in jafauta muallima, sai ka wadatu da jahilcin kai idan ka yi jafa'i ga malami, sai ka wadatu da wannan. Inda zaka gane mutum yana ƙaunar gaskiya shine in ma bai gamsu da duk abin da ka faɗa ba, sai zo nemi izini wurinka, da Allah yana son zo lokaci kaza zan mu tattauna ka wayar mun kai akan abu kaza. To idan ya zo ya kamata ya faɗi dalilin rashin gamsuwarsa dan yana da wani dalili na shari'a kaza da kaza. Amma sai mutum ya zo zai jayayya da kai, ayar da zama dalili baya iya karanto ta, hadisin da ya zama dalili baya iya karanto shi ko ya bayanin waye ruwaito shi. Duk da haka kuma kai kuma zaka baiwa kanka haƙuri ka taimaka idan ya kawo ayar ya cire mata hannun dama da kafar hagu, ka haɗa ta ka bashi, kuma duk da haka kuma ka fassara masa, kuma duk da haka kuma yayi muƙabala da kai akan ayar. Wannan wani irin ƙarfin hali ne wannan,
Kai da bindigar ka ba ya ba ba.
wani irin yunkuri ne wannan, ƙarfin hali ne wannan.
Bindigar ka ba.
Ko wani shi ba zai iya faɗa ba, shi dai wani ya faɗa a ƙasar, shi dai yana nan a ƙasar.
Yana nan a kaset. To za a yi magana addini da kai in dai har ka kai matsayin ayi muƙabala, ai bai kamata ka faɗi kaset ba. Duk wanda ya isa ayi muƙabala to dama yana da ayoyi a cikin kwakwalwarsa, yana da hadisai, kuma in ta kai ta kawo zai iya zuwa da littafi a ja, in ya ja hadisin aka ce yi li'irabinsa a larabci zai iya yi. To in ba haka ba sai ka kawo hadisin da hujjar ka ne, in ka gama da mai son zuciya da ya fi ka ilimi ya ce li'irabi ka kasa gaban jama'a, ya za a yi? Dan Allah duk abin da za a faɗa wa duniya za a yi ta yadda. Yi li'irabi ka kasa, kai kirkiri, shi kuma yi li'irabin aka yi kabbara, ko ƙarya yake shine ya daidai. Shi yasa dole sai ka yi karatu. Maganan ka yi rigima bayan baka nuna ba ma bata taso ba. Ita rigima dama in kana son ka yi ta rigimar ilimi, ai dama ba yan damba ba ne ba, yan kokowa ba ne ba, yan wrestling ba ne ba. Hujjoji ne za ka riƙe ka faɗa, a je a yi ta zage-zage kuma dole a dawo musu. A je a leƙa, ka je ka faɗa a ce a leƙa wuri kaza, a leƙa wuri kaza. Ka yi shekara 4, 5, 6 kana yi, ba wanda ya taɓa zuwa ya je ce na leƙo ƙarya kake. Da ya je ya leƙa sai ga haka ne sai ya shiru. Duk da haka kuma gobe sai ya zage ka. To wannan ai ka san me yake, kuma sai ka ƙyale shi ci gaba da yin wannan. Shi abin da ya iya kenan, kaga sai ka ƙyale shi. Dan haka dan Allah matasa mu tashi haikan da ayyukan addini da fahimtar addini daidai, wato mu daina rudu da yawa da ko maimaita tambayoyin da ba su da kai ba su da gindi, an riga an shayin su a baya. Menene ajanu, menene jalsatul istiraha, amma itikafi a masallaci za a yi ko ba za a yi ba sai masallaci mai limami da masallatai guda uku ko sai masallaci, abubuwa dai za ka yi ta jin su gaba ɗaya. Sai wannan gaba ɗaya sai ya haramta mana albarkar ilimi mu kasa samun su, sai mu riƙe wannan rigimomin. Matsaloli ne guda kaza dama su ake ta rigima a kai, sanannu ne wanda kowa su yake ta rigima a kai,
Ba wani mun ci gaba.
ko ba a bari mutane sun ci gaba ba a daidai lokacin da kuma ake buƙatar ci gaba. A gobe idan Allah ya kai mu ba za mu yi karatun Umdatul Ahkam ba ko? A za mu yi lacca ne a nan din da magariba kan abubuwan da suka shafi shari'a.
Shari'a.
In shari'a ne ya kamata a tattaɓo ta ta wurare da dama. Na jiya an ɗan yi so mun taɓi da jiya da daddare. Gobe kuma insha Allah sai a ɗora a inda aka tsaya jiya insha
Insha Allah.
Sai kuma da la'asar ne.
Akwai assalamu alaikum.
Mu al'ummar musulmai wanda bai kamata mu yi haka ba. Mu ne muke da nassoshi da suka kwadaitar da mu dangane da kula da su, dan me ba ma kula da su? Idan Kirista suka ɗauke su, sai su ba su wani horo na musamman, tun daga karatu da za su yi na zamani har aikin da za su kai musu, har ƙasashen waje su tura su yi karatu. Kuma suna da cikakken tarihin a ina suka tsinto shi, yin tsinto shi suka yi, su nuna sun yi masa wannan gatan. Jesus ya yi umarni a ji tausayin maraya. Gashi inda aka haife ka, ga environment ɗinka, ga dangin ka, amma su suka jefar da kai. Irin waɗannan su suka fi kowa gaba da mu musulmai, saboda orientation ɗin da ake ba su a church ko a makarantun da suka yi dama na gaba da musulunci ne. To kuma wannan a sakacinmu ne, inda muna da tsari, mu ne muke da tsari na attakaful al-ijtimai, wato taimakekeniya ta zaman tare wadda musulunci ya koya mana, amma ba mu aiki da ita. A ina ake da asusu? Ya kamata kowace karamar hukuma akwai asusu na kula da marayu. Akwai malamai a ciki da limamai a ciki, akwai masu wa'azi a ciki, akwai yan boko a ciki, akwai masana a ciki da shugabanni a ciki, wanda wannan asusun ana bashi ne sawa'un daga kuɗin zakka ne, sawa'un daga sarka ta yau da gobe, sawa'un daga wani taimako daga local government, sawa'un daga waɗansu attajirai. Ya kasance ana da account, ana da tsari, an san marayu a gidan wani ana kula da su, marayu gidan wani ana kula da su. Ba ta aka yi dukkan marayan da ke ƙarƙashin karamar hukumar nan sai mun kula da shi ba, amma cikin mutum 100 daga cikin marayu, dan Allah idan muka kula da 10 ko 15 suka tashi suka samu ilimi tun daga mataki na primary har zuwa suka kammala jami'a, ko sun gama sakandare, muka koya musu sana'o'i, ko wato aiki na kafinta, ko aiki na walda, ko aiki na famfo, ko na gyaran wutar lantarki, ko gyaran mota, ko rediyo, ko agogo, ko takalmi, ba mun mai da su mutane ba, sai su rinka jin dangantuwa zuwa ga wannan society din da ke suke cikin sa, cewa su ƴan wannan wurin ne, ko ba su yadda ba wani abu ya shafi wannan wurin, dan wannan wurin ya yi musu gata, jama'a sun kula da su. Amma daga lokacin da muka ƙyale su suna wasa tare da yaranmu, lokacin da na dawo daga gida da yar bakar jakan leda ta, na dawo daga ofis ko kasuwa, na shiga gida, ina tahowa da jakan leda, ƴaƴana sun daina wasan kasa, sun taso suna oyoyo baba sannu.
Na shiga da bakan leda, shi kuma wancan baya da uban da zai yi masa wannan. Ya zure ido, wata irin karayar zuci take samun sa. Tare suke da yaron nan suna wasa, an shige da shi gida da wata bakan leda a ciki, bai san meye a cikin bakan leda ba, zinare ce, ya kuwa ce, karago ne, bai sani ba. Dole zai samu wani kurji a zuci da damuwa a zuci, don shi babu uban da ya masa wannan. An zo karamar sallah, ya ga kayawa ƴaƴanka ɗinkin sallah, na yi wa nawa, shi kuma baya da uban da zai masa. Bayan mahaifin nasu da tare muke sallah a sahu ɗaya da shi a masallaci. Ta yaya za a yi wasa tare ci bamban? Mun yi sallah tare kuma shi yanzu mu ƙyale shi ta gayyara. Na biya wa ƴaƴana kuɗin makaranta, sun je sun yi karatu, na sa su a islamiyya sun je sun yi, shi ko baya da mahaifin da zai ɗauki nauyin sai je ya karatu ko ya masa menene, sai ya tashi da wannan kullun a zuci. Yana jin haushinka, yana jin haushina, yana jin haushinsa. Bai ki ba a yi gobara garin kowa ya ƙone don su zama daidai shi da sauran mutane. Amma in ka taimaka masa, wai Larabawa suka ce al-ihsan, al-ihsan menene suke ce masa, baridul insan, ba barid ba, wata kalma ce ne makamancin wannan. A yawa, al-ihsan asirul insan, wato shi ihsani kyautatawa, wato yana ribato dan adam ne, ya mayar da dan adam cikin asar, wato sai ya kasance kamar ka ribace shi ya zama mallakar ka, irin yadda fursunan yaƙi ya zama mallakar ka. Duk wanda kai wa ihsani ka riga ka zama sarkinsa. To dole sai mun sake tsari, sawa'un da sunan masallaci da za mu yi, da sunan ƙungiyoyinmu na addini za mu yi, dole dai ya kasance muna da wani tsari na kula da marayu, wani asusu na tallafa maraya, wala ta ma wal masakin. Al masakin jami'i na miskin. Lafazin miskin ana amfani da shi ga mace ko namiji. In namiji ne rajulun miskin, in ma mace ce imra'atun miskin, domin ala wazni fi'ilin ne mimma yastawi fihi al-muzakkar wal.